To Alhaji, a ƙarshen hiranmu da take towa ƙarshe, me za ka iya cewa, musamman ku da kuka zauna a kudancin ƙasar nan shekara da shekaru, sama da shekara 20, kun yi gwagwarmaya sosai. Ya za ka iya kwatanta kudu da wannan arewa da muke ciki, musamman akan samarinmu da kuma sauran al'umma?
Ai bambancin a bayyane yake. Alal misali, su kudancin ƙasar nan, tsarin da suka ɗauka na tafi da al'amuran samarinsu, wato abin mu ba irinsa ba ne mu a nan. Daga ƙarshe duk irin abubuwan da yake wanzuwa, za ga cewa su samarinsu da gaske suke, samarinsu nema suke yi, samarinsu ba wani wanda ma zai kalle ka in ma ba ka tashi tsaye ka yi wa kanka abin da ya kamata ba. Mu kuma samarinmu na arewa sai zamana kuma shagwaba ta yi yawa a nan. Me shagwaba? Yawa yawan abubuwa za a ga cewa yau mun wayi gari a arewa, idan wato mai gida zai samu wa ɗansa makaranta, shi zai gwagwarmayar neman makarantar, shi zai gwagwarmayar yi masa kayan makarantar, shi zai gwagwarmayar kai shi makarantar, shi zai gwagwarmayar biya mashi kuɗin makarantar. Kudu kowa da bambanci, ba haka ba ne. Ko da uba ya yi ƙoƙari ya nemo wa yaro makaranta, to ina tabbatar maka da cewa wajen biyan kuɗin makarantar yaron zai rinka taimaka da ɗan ko da ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Domin zai iya zuwa ya yi dako, zai iya zuwa ya yi aikin gini, zai iya zuwa ya duk wani aiki da ya san zai rufa kansa asiri kuma ya taimaki iyayensa, ya taimaki rayuwar karatunsa. Amma kudancin ƙasar nan ba haka, a arewacin ƙasar nan ba haka ba ne. Mu idan samari suka zira wa iyaye idanu har sai sun kai iyayen nan ƙas, sun waye gari iyayen ba abin da za su iya yi. In kuma yaro daga kudancin arewacin ƙasar nan ya tashi har ya shiga kudancin ƙasar, sai ga cewar wato na farko bai je da takardun karatunsa ba, in ma ya yi karatun. Na biyu, in ya ji za a ga cewa bai da wani abu da ya sa a gaba, daga kwana ƙarƙashin gada sai kwana gefen bola, sai yankan farce, sai kwana gidan dambe, sai gadi. Duk irin dai wannan ƙasƙantancin sana'o'in nan su ne.
Abubuwa. Ƙwarai.
Illa nadiran, tunda ba za a taru a ce an zama ɗaya ba. Akwai wanda a can kudancin ƙasar nan ko da ya fara irin wannan rayuwar, to cikin ikon Allah in dai har mai karatun ne, ana nan ana nan wata za a gan shi ya faɗa wani kamfani, ana nan ana wata kuma za ka ji ya yi fice. Ba su da yawa 'yan arewa wanda suka faro daga wannan matakin suka tsallaka wancan.
Haka ne.
Amma su duk saurayin da ya zo daga kudancin ƙasar nan ya shigo arewacin ƙasar nan, to ya zo ne da abin da ake kira mission. Yana da lokaci da ya ɗauka wa kansa, wanda daga shekara kaza zuwa kaza zan yi abu kaza, daga shekara kaza zuwa kaza zan yi abu kaza, ina so in taka mataki kaza.
Haka ne. Kaza, ƙwarai kam.
Yana rayuwarsa ne da hangen matakin da yake so ya kai. In Allah ya bashi nasara ya kai, to fa ya yi riga ya nasara. In ma bai samu nasarar kaiwa ba, to za dai ka gan shi kullum mai ƙwazon nema ne, mai ƙoƙari ne. Yan shekaru kalilan 3 zuwa 5 za ka ga yaro yana goga kafaɗa da mai gidansa wajen ƙwazon nema.
Haka ne.
Mu kuwa namu 'yan arewa idan suka tafi kudu ɗin nan, ko da sun sami mai gida ya riƙe su, ina tabbatar maka da cewa su tunaninsu, ya zan yi in tura mai gidan nan, ni ma in zama ni ne mai gida.
A can.
Ba fa tunaninsu ba, a ya zan yi in wahala in koya kuma in sa wa kaina wani tunani wanda in na kai wannan gacin abu bai faru ba, sannan sai ya tona.
Haka ne.
Mun ne kare a karin magana ake cewa in laila ta ki sai a koma basha. To mu ba ma amfani da wannan karin magana.
Haka ne.
Su kuma mutanen kudu kamar suna tare da mu, duk abin da suka sa a gaba, in laila ta ki a wannan layin, to za su koma basha.